Ba kai ne nan ka zo kana gaya mana cewa Allah ya ba Annabi Isa yubri'ul akmaha wal abrasa, in ya shafa idan makaho sai ya buɗe, in ya shafa hannun kuturu sai yatsunsa su dawo, wata ran ma in ya taɓa wani mutum matacce sai ya tashi? Ya ce haka ne, duk ayoyin Ƙur'ani sun ba da labari. Ba kai ne ka ba mu labari ka ce Allah ya ba Annabi Salihu taguwa wadda take in ta tashi tana ta kafa kai a rijiyar garin sai ta shanye ruwan garin duka a wannan ranar ba? Ya ce haka ne. Kuma ka ce da Allah ya bayan ne saboda mutanensu su gaskata su, su yi imani da su. Manzo Allah ya ce babu shakka wannan haka ne. Sai suka ce to mu ma muna so ka zo mana da irin waɗannan ayoyin, irin waɗannan mu'ujizojin za ka zo mana su in kana so mu imani da kai. To shin wannan tambayar da suka yi saboda annabi bai taɓa zuwa musu da ayoyi ba, ba haka ba ne ba. To da suka nemi wannan, sai manzon Allah ya ce kuna da tabbacin sai manzon Allah ya ce to me kuke so, wacce irin ayar ku kuke so, wacce iri kuke so? Sai suka ce muna son a mayan mana da dutsen Safa ya zama zinari dukan shi. Kamar yanzu a ce maka Zuma Rock ɗin nan, a ce kawai ka waye gari ya zama zinariya. Sai manzon Allah ya ce ba damuwa, amma idan har dutsen Safa ya koma zinari, kun gamsu za ku yi imani, ba za ku karyata ba? Suka a kuma wannan ai tun yaushe, ai ka dai mayar da shi zinarin, a mayar mana da shi zinarin magani. Sai manzon Allah ya ɗaga hannu ya fara roƙon Allah. Sai Jibril ya sauko, sai ce Allah ya ce in zo in baka zaɓi biyu. Zaɓi na farko shine Allah zai mayan musu da dutsen Safa zinari, a take Allah zai mayar da shi. Ai aikin Allah kunne fayaku ko? Sai ce amma kuma abin da yake biye da wannan, idan aka mai da dutsen Safa ya zama zinari suka ƙi yin imani, to Allah ya alƙawarin kuma a take zai azabtar da su. Kun ga wannan shine abin da ya faru da mutanen duk da suka gabata na annabawa din. Sai ce zaɓi na biyu, Allah ya ce ko kuma ka rabu da su da ta'annutancinsu da ta'addancinsu da nema-nemansu, wanda zai tuba a cikinsu nan gaba ya tuba, Allah ya masa isa yana da rabo. Sai manzon Allah ya ce to in haka ne a ƙyale su, saboda manzon Allah ya san wallahi ko an mayan musu da dutsen Safa, kai ko Jabal Abi Qubaisin aka mayan musu zinari, sai sun kawo wani excuse din, sai sun kawo wani excuse din, sai sun ce to ai a nan gefen ga wani burbushin kaza shi bai zama ba, sai sun kawo. To kuma a lokacin azabar Allah za ta sauka, domin wannan ita ce sunnar Allah. Da kuka ji Allah a lokuta da dama yana cewa sunnatan lahi, al'ada ce ta Allah kuma sunna ce ta Allah, ɗabi'a ce ta Allah. Duk al'ummar da suka nemi annabinsu ya zo musu da wata mu'ujiza, in Allah ya kawo suka ƙi imani, halaka su yake. To mu kuma daga cikin abin da manzon Allah ya neman mana alfarma shine kada Allah ya halakar da al'ummar nan kamar yadda ya halakar da mutanen Annabi Nuhu da Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Lutu da ashabul aika. Allah ya ce to an maka wannan alfarma. To saboda haka shine dalili da yasa idan ya zama cewa idan aka zo da ayar ba su yi imani ba, Allah madaukakin sarki zai me? Allah zai halakar da su. To sai manzon Allah ya ce a ƙyale su. To wannan yana hakaito muku irin tausayin Annabi Muhammadu akan al'ummarsa. Shi sa kuka ji Allah ya ce wa ma arsalnaka
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Ubangiji ta'ala ya ce ba mu aiko ka ba ya kai Annabi Muhammad face a matsayin jin kai ga talikan bayi.
Da aka ce talikan bayi sun haɗa muminai da waɗanda ba muminai ba. To ya manzon Allah zai zama jin ƙai ga waɗanda ba mummunai ba? Abdullahi ɗan Abbas ya ce yadda manzon Allah ya zama jin ƙai ga waɗanda ba mummunai ba, saboda sun ƙaryata Annabi Muhammadu, ba su yi imani da shi ba, kuma sakamakonsu shine Allah ya halaka su a take kamar yadda yawa al'ummar da suka gabata. Amma sai Allah ya ƙyale su. A haka ana tafiya wani sai ya dawo, ana tafiya wani sai ya dawo, wani kuma wanda kalmar kafirci ta tabbata a kan shi, shi kuma sai an jera na gobe kiyama. Ce wannan ai alfarma ce, wannan jin kai ne. Ka cancanci ai maka akuba, amma alfarmar wani ta sa a ƙyale ka, ai kun ga rahama ce, wannan jin kai ne. Manzon Allah ya zama rahama ga kafirai. To mu kuwa a matsayin mu na wa'inda muka yi imani da manzon Allah, manzon Allah jin kai ne a gare mu a duniya sakamakon imaninmu. Manzon Allah jin kai ne a gare mu a lahira sakamakon imanin da muka yi da shi. To wannan shine abin da suka nema na ayoyi. Ina fatan mun gane. To kun ga shine sai Allah ya ce la in ja'atum ayatun, sun ce in dai har aka zo musu da mu'jiza, la yu'minunna biha, wallahi za su imani. To shin da gaske ne? Da gaske ne za su imanin? Allah ya fi kowa sani ba za su imani ba. Shi sa Allah madaukakin sarki ya ki sauko musu da ita. Allah ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati.
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون.
Na'am.
وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayat, ba wani abu ne ya hana mu mu aiko musu irin waɗannan ayoyi ba, illa an kazzaba bihal awwalun, sai don saboda na farko, al'ummar farko da suka rigaye su, an zo musu da irin waɗannan ayoyin na mu'ujizoji sun ƙaryata su. Wa ataina thamudan naqata mubsiratan, Allah ya ce ku kalli samudawa, mun ba su taguwa wadda take bayyananniya, fa zalamu biha, sai suka kashe ta. Saboda ƙarshe da azaba ta dame su, taguwa tana shanye musu ruwan gari. Kun san tsarin da Allah ya yi, ya ce shikenan laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Ita wannan taguwar, daga cikin dalilin da za ku gane naqatul lahi ce, taguwar Allah ce, ba irin taguwoyinku ba ce, shine in ta tashi za ta sha ruwa sai ta shanye ruwan garinku. To sai dai ku raba, yau ranar shanta, gobe ranar ɗibanku. To da ƙarshe da abin ya musu ya dame su, an gane ko, kawai idin ba'atha ashqaha, sai suka samu wanne yafi kowa tsinancewa a cikinsu, suka tura shi ya je ya kashe wannan taguwar. Shine fa zalamu biha. Allah ya ce wa ma nursilu bil ayati, ba komai yasa muke turo ayoyinmu da mu'jizojinmu ba, illa takhwifan, sai dan tsoratar da bayi. Saboda haka Allah ya san ba za su imani ba, shi yasa Allah bai zo musu da wannan abin da suke nema ba. In ba haka ba, ai kafin nan an samu inshiqaqul qamar, kamar yadda Allah ya ce iqtarabatis sa'atu.
اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Allah ya ce alkiyama ta kusa tsayawa saboda ga wata nan ya tsage. Wannan tsagewar watan ta faru tun kafin manzon Allah ya hijira, tun yana zaman shi na Makka. Suka nemi cewa daga cikin dalilin da suke so manzon Allah ya zo musu da shi na nuna gaskiyar shi wanda za su imani da shi, suka ce kaga ga wata da yanzu a tsakiyar sama. Suka ce eh, to muna so mu ga rabin shi a nan, mu ga rabin shi a nan. Manzon Allah ya ce in aka yi za ku yi imani? Suka ce za su. Manzon Allah ya ɗaga kai ya kalli wata, kawai sai wata ya tsage. Ɗaya yayi bayan Jabal Abi Qubais, ɗaya bayan Jabal Qaiqan. Ya ce kun gan shi? Suka ce a mun gani, mun gani. To sai suka sake kawo manzon Allah wani condition ɗin.
To ashe kun ga kenan ɗabi'a su ce Allah ya sani, ba yau suka fara neman wa'innan ayoyin ba. To kuma kar a je gejin da in suka ƙaryata wata ayar da ta zo, to kuma Allah zai ɗauki matakin gaggawa a kansu. To shine sai manzon Allah ya ce a'a, a basu, a ƙyale su, ta yiwu mai tuba ya tuba a cikinsu. Kuma Allah ya sa suka tuba, da yawansu sun tuba sun baro abin da suke kai na rashin gaskiya da kafirci. Saboda haka tintini Allah ya ce wa in yarau ayatan, ɗabi'a su duk lokacin da suka ga wata mu'jiza, yu'ridu, suna bijire mata, su kauda kai, su kunnan uwar shegu, wa yaqulu sihrun mustamir, suka cewa ai wannan wani ɗorarren bokanci ne da rufa'ido kawai ake mana, wani bokanci ne da rufa'ido wanda bai da iyaka. Kun ga Allah ya san ɗabi'ar kafirai. Ala ya'lamu man khalaq? Shin akwai wanda Allah ya fi sanin abin da ya halitta? Allah shi ya halicci kowa, kuma ya san kowa, ya san ɗabi'ar kowa, ya san me kowa zai yi, me ba zai ba. Ina fatan muna ganewa. Saboda haka shine suka ce la in ja'atum ayatun la yu'minunna biha. Sai Allah ya ce to ba su amsa ya kai Annabi Muhammad. Qul, ka ce da su, innamal ayatu, irin waɗannan ayoyi da mu'jizoji da kuke neman in zo muku da su, inda Allah, na Allah ne. Saboda ko da kuke buga mun misali da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl wa qalu sihrani tadahara.
قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون.
Allah ya ce da kuke cewa Annabi Muhammad ya zo muku da mu'ujiza irin ta Annabi Musa, Allah ya ce awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl, shin su kansu ba su kafirce da abin da aka ba Musa din ba ne? Da sun yi imani da Annabi Musa da abin da aka ba shi, ai ba za su kafirce wa manzon Allah ba. Ina fatan mun gane. To kuma da Qur'ani ya zo musu yake gaskata abin da Annabi Musa ne ya zo da shi, qalu, sai suka ce sihirani tazahara, la kaga bokaye biyu suna taimakon juna. Wai zamanin Annabi Musa shi ma da ya zo bokanci ne, shi ma manzon Allah gashi ya zo yana bokanci, suna taimakawa junansu. Sannan sai suka ce inna bi kullin kafirin, duk ma sun ma kafirce wa Qur'anin, sun kafirce wa at-Taurat, ita ma ba za a yi imani da ita ba. Su saboda haka Allah ya sani innamal ayatu inda Allah. Shine sai Allah ya ce wa ma yush'irukum annaha idza ja'at la yu'minun. To nan gurin akwai kusan kira'o'i kala uku waɗanda suke da alaka da tafsirin wannan ayar. Wa ma yush'irukum annaha idza ja'at la yu'minuna, wa ma yush'irukum annaha idza ja'at la tu'minuna, wa ma yush'irukum innaha idza ja'at la yu'minuna. To idan ka ce wa ma yush'irukum innaha idza ja'at la yu'minun, ma'ana fassarar shine me? Ya ku mummunai, anan kenan Allah yana magana ne da mummunai, kuma an samu iltifat, abinda ake cewa iltifat. Allah yana magana da mummunai yake cewa wa ma yush'irukum, ya ku mummunai da kuka yi imani da Allah, taya kuka sani, me ya sanar da ku? Innaha idza ja'at la yu'minun, ya zama mubtada ne kenan. Ai idan ma wannan ayar da suke neman a zo musu da ita ta zo din, aka zo musu da ita, to ba za su imani ba. Ba ku da masaniya akan imaninsu, ko an zo musu da ayar ba za su imani ba. To wannan Allah yana magana da wa kenan? Yana magana da wato a mummunai kai tsaye. Wa ma yush'irukum inna annaha idza ja'at la tu'minun. Ku din da kuke cewa a zo muku da ayoyi da mu'jizoji, kun ga Allah yana magana da su kafiran kenan. Ta ya kuka san cewa idan ta zo ba lallai ne ku imani ba? Shine la'allaha kenan, ta zama annaha, ta zama la'alla kenan a nan gurin. Anna tana makofin la'alla. La'allaha idza ja'at la tu'minun. Me kuka sani, ta ya kuka san cewa za ku imani? Ta yiwu idan ayoyin suka zo, mu'jizojin suka zo, ba za ku imani ba. Wa ma yushirukum annaha idza ja'at la yu'minun. Ta ya kuka san za su yi imani? Ai ta yiwu idan an zo musu da ayoyin ba za su yi imani ba.
Kun ga kenan nan ma an sake dawo da akalar zancen kan.